Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Kamar yadda muka alkawarta muku, wato muke bin wannan kes na Khadija 'yar aiki wacce ta rasu a kwanakin baya, wadda aka laƙabawa muzuru shine silar mutuwarta, yayin da bincike ya kai bincike, yayin da aka samu kusan dai rashin fahimta tsakanin ɓangaren 'yan jaridu da kuma hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, yayin da aka ji muryar wata yarinya mai suna Rafi'at yana yawo a kafafen sada zumunta, wanda Nasiru Salisu Zango, ɗan jaridan nan na Freedom Radio, ya samu damar zantawa da ita, yayin da ta yi bayanin yadda wato aka kashe Khadija 'yar aiki. Amma daga bisani sai aka ji yarinyar ta lashe amanta, ta ce cizon muzurun nan ne ya kashe Khadija, ba bayanin da ta yi daga farko ba, wanda hakan ya sa ake tsammanin an canza batun ne domin ita yarinyar da aka kashe ba ta da galihu, 'yar talaka ce. Hakan ne ya jefa hukumar 'yan sandan jihar Kano cikin ruɗani da rashin sanin wani abu ya kamata su kama wanda zai taimaka musu wajen aiwatar da wannan aiki. To dai daga bisani bincike ya tsananta, bincike ya kai bincike, wanda ƙarshe dai wacce ake zargin, wato zargin kisan ya faɗa kanta, wacce ake kira da suna Ummi, amma dai sunanta Fatima, wanda dai daga bisani yau aka maka ta wato a kotun majistare mai lamba 8 da ke zamanta a Kano da tuhumarta da laifin kisar 'yar aikin, wanda dai sai abin da shari'a ta yi shi ne abin da mu ma za mu kawo gare ku. Kasancewar dai yanzu bayani ya fito fili dai, wato zarge-zargen hukumar 'yan sanda akan muzuru ta kau, domin daga cizon muzurun ta warke, daga bisani ta zo dai kuma ta rasu, wanda ake tunanin duka ne. A dai biyo mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin sanar da ku halin da ake ciki na zargin kisan 'yar aiki, yanzu haka dai mun kammala bincike. Bincike ya nuna mana cewar kafin Khadija ta rasu, akwai muzurin da ya taɓa cizonta. Mun samu tabbacin haka daga waɗanda suke mu'amala da gidan da kuma likitocin da suka duba ta. Game da duka da ake zargin shi ya yi sanadiyar mutuwar Khadija, mun tattara dukkanin bayanai da rahotanni da za mu gabatar a gaban kotu. Lokacin da abin ya faru, akwai shaidun gani da ido guda uku, sun haɗa da mahaifiyar Fatima, 'yar aiki Rafi'a da kuma mai gadin gidan. A binciken da muka gudanar, mu'amala da Rafi'a ta yi da mutane da dama kafin ta zo wajen 'yan sanda ya haifar da samun mabambantan bayanai daga wajenta. Yanzu haka mun gurfanar da Fatima Hamza a gaban kotu da zargin laifin kisan kai tare da miƙa kundin bincike zuwa ga ma'aikatar shari'a domin a ba da shawara.